Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba ɗan Barno. Allah abin nufi da buƙata shi ya mana baiwar wannan magani na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Allah sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, wanda silarsa ne ta sa har muka gaji wannan magani ta ɓangarensa. In dai mai larurar yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jikinsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. A har kullum wasu sukan yanke ƙauna daga wannan magani na HIV, silar dalilin da ta sa an je nan an karɓa, an je nan an karɓa, ba su ga biyan buƙata ba. Wannan cibiya ta mu ta Almubarak ita kaɗai NAFDAC ta sahalewa tallata wannan magani na HIV. Kuma dalili guda biyar da mai larurar HIV zai gane in har yana amfani da maganin HIV ko kuma ya karɓa, zai ga waɗannan alamomi guda biyar suna bayyana a tare da shi tun daga ranar da ya karɓi wannan magani na larurar HIV. Cutar sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana, kai har ma da manyansu. Yaro wanda aka haifa da sikila, wanda ya same ta sama taka ko kuma wanda aka haife shi da ita, manya da mata har ma yaransu. Yaro ƙarami wanda aka haife shi tun daga ranar farko zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 har ma zuwa sama. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila kuma ya ɗau shekaru masu yawa da wannan larura ta sikila a jikinsa. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi. Maganin yana ƙone cutar sikila daga jikinsa. Muna ba da shi ne akan ₦5,000 kacal. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke gudun haifar yaro mai larura, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su. Maganin yana zama tazara da garkuwa a tare da su, ko yara nawa za su haifa, Allah cikin ikonsa baya barin cutar sikila ta tasiri a tare da su. Waɗanda Allah ya warkar da su kuma suka samu sauƙi ta hanyar mu ta ɓangaren cutar HIV kuma suke kokwanto na komawa wani guri su ɗau wannan larura ta HIV, wannan kalar maganin muke ba su. Ƙarfin maganin zai ratsa gangan jikinsu da jininsu ya kasance musu garkuwa a tare da su. Rigakafin HIV abu ne mai sauƙi wanda tuntunin mu Allah ya sanar da mu shi. A cikin waɗannan magunguna da muka ambata, idan buƙatar hakan ta taso.
Ko kuma masu neman mu, idan buƙatar hakan ta taso, sai ku nemi lambar wayar mu kamar haka.
Jaɓaɗu maganin ɗo'on Allah lami da hinde idamuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna birnin Maiduguri, muna a Kwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Borore, muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba, muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal Mai Turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Kai, ni bal ɗin jiya kwata-kwata ta baganta rai wallahi. Za a yi 2-2 da Manchester? Awa awa, how comes? Awa, 2-2, wai suna cin mu muna zarewa, ya haka? Gaskiya bal ɗin nan ta ɓata rai wallahi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannun ku, ina gajiya?
Barka da zuwa.
Ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah.
Ya hidimo?
Wallahi alhamdulillah.
Ya fama?
Wallahi gashi nan alhamdulillah.
To ai ta haƙuri.
Wallahi sai haƙuri muna kai.
Dan matakin arziki haƙuri.
Wallahi Allah.
Eh, kar ka damu.
Yawwa.
Ya kankana?
Wallahi kankana ga ta nan alhamdulillah, ga ta nan kala kala.
Ka san ai na san harkar.
Kware kuwa. Ai tunda na ka zo kana zuwa ɗauka ɗaya.
Kuma ita kankana in dai za ka yi mata haka to ba rigima.
Wallahi ba rigima.
Ko ka ce ba a baka mai zaki ba, Ko ka ce kaza.
Yawwa. Gaskiya ne. Ka kula ba kakka yanke, yawwa.
Ba aiwa.
Ko da ke ku irin ku wuka ba ta shigar ku.
Wannan ta ci da buredi ce.
Eh, gaskiya ne, na gane.
Samun wannan a leda.
Ok, to leda ce na dan bayar a siyo min leda.
Wannan wace mu'amala kuke?
Wallahi kai dai saboda ka san yanayi na
Wannan ai rusa kasuwanci ne, baka shirya kasuwanci.
Insha Allah za a gyara. Ai leda ce ta saurin karewa. A mai gida, to ai da ka ce in yanka ma saboda bana so ka yanke.
Ba komai.
A muna daraja kwastoma ne, ka gane, ka yi haƙuri zan yanka ma. Guda nawa zan yanka?
To kaga zuba mun guda shida a leda.
Ok, guda shida, a yanka kuka a yanka?
In yi testing?
Eh, za ka iya testing. A yanka kuka a yanka?
Sai na ji sanyi ko kankara kasa?
A'a ba kankara.
Ko dan sanyin da ake ne?
A'a, wannan da samai. Kawai in yanka ma ko kan yanka ko yanzu ba a leda kawai haka.
Amma ya na ji tsami.
Kai, to lemon tsami na dan tsami na siyo na zuba.
A ba ca ne ka gayan magana ba yaro.
Ai haƙuri.
Ina zuwa. Wannan nawa?
Wannan?
Eh, sauƙi magana ɗaya.
Wannan ba 500.
To shikenan. Lemon kuma ka ban guda shida nawa?
Eh, in na baka guda shida ya zama 250 kenan.
To kaga ya zama nawa kenan?
Ya zama 750.
To sai ka bani ayaba ta 250, kaga sai ka haɗe 1000 kenan.
Ok, to shikenan, ba wani abu, an gama.
Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai, mai kunnen gashi.
Mai gida, ka sha a hankali mana, ko dukkan santin lemon ne. Yawwa.
Jin magana baya jin magana, mai kunnen.
Wannan ma za ta yi.
Ok, wannan za ta yi ma? A to ai wannan 800 ne kuɗin ta.
A'a, ya za ka yi haka?
A'a mai gida, kan miya.
Kai haka kuma.
To ba da 500, ba da 500 na siyan ma. Ba da 500.
Rayuwa ta Daɗi yare ina kowa.
Sata alai ita ma.
Rayuwa ta
Malam, ya haka dan
zai zagi kowa, mai kunnen kashi.
Yanzu za a zubar a hanya ne?
Kai ne mai kunnen kashi shi ne.
A ina da kwandon shara. Ni dai ba zan karɓi tsohon kuɗi wallahi. Ka san toka ce an hana karɓar tsohon kuɗi amma kuma ka ban. A gaskiya ni ban karɓi tsohon kuɗi
To shikenan ba matsala. Ka je iya wanda na ci ba komai.
A'a a'a, wallahi wallahi a'a, wallahi a'a.
Ka riƙe ni?
Kai.
Rashin kunya za ka yi.
A ni ba rashin kunya zan ma ba.
Haba mai gida, haba mai gida, ai ba sai kun yi faɗa ba ko kun yi wa abun nan. Kai da ka zo ai sai kai ba bayani tsohon kuɗi gare ka. Amma yanzu kai kuma ka zo ka riƙe shi za ku yi rigima akan wannan, kai kuma da ya zo sai kai ba bayani baka karɓar tsohon kuɗi. Eh.
Kai mai ruwanka a matsayinka nawa? Irin abin da yake damun mu kenan al'ummar mu. Yanzu ka zo ka zauna a nan gurin ga dare, kai baka tafi gida cikin iyalinka ba, baka kasa kuma komai a nan ba. Maimakon a ce ka tafi gida cikin iyalinka, ku je ku ci tuwo, ku ci abinci kai da iyalinka, ƴaƴanka su ji ɗuminka, amma ka zama mai azzalumin uba. Ƴaƴanka ba su san fitarka ba, kuma ba su san shigarka ba. Kana yawon gantali a titi sai 12n dare ta yi kuma ka je ka zagi matarka kuma ka dake ta. Aikin ku kenan. Shi yasa gashi nan al'ummar mu kullum muna ta ganin rayuwa i junanmu saboda me? Zalunta iyalanku da kuke yi. Ka zo nan gun ka zauna za ka shaida zur. Zakiru, ba ruwanka. Kai kar ka sa bakinka a ciki Zakiru. Ko don komai ma ranar Juma'a kana zuwa ka zauna a masallaci ka tara hanya ko?
In an baka ₦100 ka buɗe, to kai ina ganin mutuncinka. Kai kuma tunda ba za ka karɓi wannan kuɗin ba, ko? Ka ce kai ba za ka karɓi tsohon kuɗi ba. Alhali kuma sababbin ma ba su wadace mu ba.
To akwai ni da Ba zan cika ka ba wallahi.
To cika ni. Ka cika ka.
Wallahi ba zan cika ka ba.
Har da wallahi ba ka cika ni ba.
To in cika ka ka gudu? Hauka ake a wannan marar. A'a ba shine.
A'a ba ya haƙuri, rabu da shi, matakin nasara ne. Macucin banza, macucin gofi, ka ƙyale shi, matakin nasara ne. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri abokina, matakin nasara ne wannan. Ka yi haƙuri, matakin nasara ne. Kyale shi. Eh, nasara ce. Eh. Kai ma ya kamata ka lura da irin waɗannan mutanen.
Ai an gama.
Za su sa riga su zo su yaudare ka.
Darasu an gama, daga yanzu duk wanda zai zo ya kai kayana sai na tambaya.
Ka dai lura, ka dai lura mutanen masu irin wannan. Ka lura.
Kenan an gama.
Yawwa.
An gama.
Yawwa.
POS ma zan kawo isa.
Ya. Ko kai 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 kai.
Yauwa yaya, dalilin da yasa na ce ka zo nan saboda bana so na bar gurin sana'ata na je gunka. Yaya, Usman ne ya zo har gurin sana'ata ya ci min mutunci, ya mun kata-kata. Ya ce na yanka mai lemo, na yanka mai, ya ɗauki kankana ta ya yanka, ya ɗauki ayaba ta ya yanka ya ci. Komai ya ce in sa mai lemuka a leda, na sa mai ne mai komai na bashi. Daga ƙarshe sai ya ɗauko tsohon kuɗin da ba a karɓa yaban. Na ce ba zan karɓa ba, ya ce in nuna mai bolis. Na ce ni ban san inda bolis take ba, ni ba zan karɓi tsohon kuɗi ba saboda an hana karɓa. Ka gane? Shi ne dalilin da ya sa ya ce to ba zai biya ba, ni kuma na riƙe mai riga, da na riƙe mai riga na dage wallahi sai ya biya ni. Ya samu ya fusga ya gudu. Da ya gudu ya salallabo ta bayan mu, ya ɗau kankana, kankana na yanka kankana muna zaune, ya ɗau kankana ya yaɓa wa abokin da muke zama. Ba ka gan shi ba, babban mutum ne, mutum mai daraja mai kima, yana ɗan zuwa ya taya ni hira in ya zo.
Gaskiya ne, haka aka yi?
Wallahi Allah haka aka yi.
To gwara da baka kula shi, ka ƙyale shi, ka bar komai a hannuna.
Ok, to shi
Ni zan same shi.
Insha Allah haka za yi. Bara yana nan yanka ma lemo ka sha.
Sannu da zuwa Alhaji. Abin da isa wallahi na ce ka zo yanzu yanzu, a cikin tashin hankali nake.
To.
Wallahi a cikin tashin hankali nake. Mun kwanta da Salma lami lafiya, wallahi yanzu na waye gari ba ta cikin gidan nan.
To.
Yanzu haka ka gani wallahi daga neman ta nake. Na rantse da girman Allah duk na karaɗe garin nan wallahi ban samu ta ba.
Subhanallah. To duk an bincike ƙawayenta ko wasu haka da take mu'amala da su?
Kowace ba wacce ban bincika ba, daga wacce za ta ce kwanan su biyu su waya ba, sai wata ma wai sai ta ce wai rabanta da ita ta fi sati.
Insha Allah zan yi iya ƙoƙari na wajen binciken gano hakan. Ki kwantar da hankalinki, kar ki damu. Ki kwantar da hankalinki. Zan matsa iya bincike na don gano wannan abu. In Allah ya yarda. Kar ki damu.
Dan Allah Alhaji a taimaka min, dan Allah a taimaka min.
Insha Allah. Insha Allah ba komai.
To na gode, Allah saka da alheri, Allah ji kan mahaifa, na gode.
Masha Allah. Insha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah.
Allah ya taimaka min, Allah ka taimake ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A'a, Umma.
Maryam.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa Umma, sannu. Lafiya?
Maryam, Salma. Tun jiya muka kwana da ita a gidan nan, yau da safe na waye gari ba ta cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, to ina ta je haka kuma?
Ni ma abin da nake so in tambaye ki kenan. Ko da ta je gidan ƙawayenta ko kuma ta je gidanku. Maryam, na san Salma bayan da za a yi ta abu ba ta sanar da ke ba, dan Allah, dan Annabi, idan kin san da wani abu dan Allah ki gaya min.
Dan Allah Maryam, ki gaya min.
Umma, ki haƙuri, ban san ina Salma ta yi ba, amma insha Allah duk cikin ƙawayen mu zan bincika in ji. Kuma zan ma ki kira su a waya in ji. Idan tana daga cikin ɗaya daga gidan nasu zan miki magana insha Allah. Umma, ki haƙuri.
Dan Allah dan Annabi Maryam, ki taimake ni. Dan Allah, a matsayina na uwa, dan Allah dan Annabi ki taimaka min Maryam. Ki bincika min kowa da kowa dan Allah.
Ki haƙuri Umma, ki haƙuri, insha Allah zan duba miki. In Allah yadda zan duba Umma, ki haƙuri, kin ji? Bari ni in je yanzu, ki haƙuri.
To shi kenan, sai kin dawo.
Umma, sai
Allah ya albarka. Na gode. Allah ka taimake ni. Allah ka taimake ni yarinyar nan ta fito.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Usman, daman gurin ka na zo.
To.
Da shigowa zan yi ma, amma sai na ce bari in ɗan tsaya dai daga nan ka fito.
Wallahi gara da baki shiga ba. Saboda ai ita zuciya ba ta da ƙashi. Duk wani abu na shaidan mu guje masa muke saboda rayuwa. Ke ba muharrama ta ba, ina goro ki shigo min cikin gida, ai gara da baki shigo ba. Bare mutane yanzu ba abin da suka sa a gaba sai munafunci majority, ba zan ce duka ba, zan wa wasu adalci. Wani ma yanzu tsayi wannan da muke da ke wallahi sai ya zargi wani abu. Ina jin ki.
Haka ne, to daman ka san menene Usman? Wallahi akan yarinyar nan ne Salma shine na zo gurinka. Dan na je suna shirin za su ɗau mummunan mataki akai. Ka san ni duk abin da zai kare ma mutuncinka ina son sa, ba so nake azubar ma da mutunci ba Usman.
Ban gane ba, fito min a mutum, ban gane ba.
Salma.
Ai ni Salma ma gaba ɗaya magana aurenta na haƙura da shi saboda rayuwa. Duk wanda yake yi da ni ina yi da shi, wanda baya yi da ni bana yi da shi. Ke duk matsayin mutum, duk darajarsa da arzikinsa, in baya so na bana son sa. Duk kaskancin ka kuwa ko ya kake, wallahi in dai kana ƙaunata ina ƙaunarka.
To ai ka san me Usman, so nake ka gaya min daga ni sai kai, in ka san inda take sai in je ni in ka musu yarsu. Ba sai wani ya ji ba, ni da kai kawai ka gaya min Usman.
Kamar ya ban gane ba, ke kakkire na mun hankali ki ɗauke ni ƙaramin yaro, bulumboti ake ban ko ɗan yaye ne ni? Ni za ki zo ki bugi ciki na? Ina ruwana da yarsu? Me zan yi da ita? Ajje ta zan zo in yi a gida? Su je can su nemi yarsu, ina ruwana da su? Duk duniya ba wanda ya sai ya zo ya ce in fito musu da yarsu tunda ba a ganni da ita ba. Gurinta nake zuwa zance, suka ce in daina zuwa, na rabu da ita. Kuma sai a zo a ce dan ba a ga yarsu ba ni ne na ɗauke ta, yar jinjira ce.
Ai dai an san duk duniya ba wanda dai take tare da shi da ya wuce ka. Yanzu ba ta cikin nan? Ba ta ciki?
Ke?
Eh.
Billahi lazi baki san wani abu ba, ki kalle ni da kyau ki gani.
To.
Dan ni abun kunya gaba na bashi ba baya ba. Dan da baya na bashi da tuni ya cin mun ya kai ni ƙasa. Ke sau dubu farin gara abin tsiya da na arziki.
Kai din?
Kwarai kuwa.
Allah ya kyauta to. Yanzu dai ba za ka
Ke ya kyauta abin da ya fi haka.
Kai ka fi son yanzu Usman ka shiga matsala daga gayan gaskiya ka faɗa min mana to.
To ke mai ke tunani? Ke ma a matsala kike. Kina cikin tarko, duk ɗan adam a matsala yake. Sai wanda Allah ya tsare, sai wanda Allah ya kiyaye shi.
Ni da ba wani matsalar da nake ciki, kai din dai na ga kana shirin afkawa cikin masifa, shi yasa nake
Ga kinan a cikin masifa, kin kike aure? Kun fi son gantali, sai an magana ku ce wai boko, wai sai kun yi digiri, garin digirin kuma a yi muku digirgir, duk mun san komai. Na Allah da annabi in ya zo yana son ku ba kwa son sa, kun fi son fitinannu wanda za a je a yi fitina, duk mun san ku. Sai ku ki auruwa, in an ki auruwa kuma sai a kala wa aljanu. Shikenan sai a ce wallahi ai Jamila wallahi aljanu ne, ba wani aljanu, an gaji da bariki, an gaji da dandi.
Kai aure nufi ne na Ubangiji, ba mutum ne yake.
Sai wannan ma nufi ne na Ubangiji.
Ina ga fa to kai in nan an samu matsala.
Ina ga ke ɗin nan ke ma an samu matsala.
Allah ya kyauta to ni.
To ke ma Allah ya kyauta a wannan ƙofar gidan ko an miki wulakanci.
A'a ba sai ka mun ba.
To je ki.
To na tafi.
Sha sha sha. Kun ki ku je ku yi aure, ku zauna ku je ku raya sunnar ma'aikin Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai sai an yi diploma an yi digiri. Duk wanda zai zo da gaskiya ba shi kuke so ba. Kun fi son yan ta'addan maza. Can ku je ku nemi kaddara kaddara ku ce a haka. Ba ni da kaddara komai ni. Yauwa. Su ma mazajen na yanzu makiya Allah a waje ita soyayya har kuka ake, tana shigowa shikenan sai a fara wulaƙanta ta, a mai da ita uwa jaka. Dukan safe daban, jama'a, dukan yamma daban, dukan dare daban. Ga ita kuma macen ba tarbiyya yanzu matan daga inda ka siyo mata cefane ka kawo inda ka ajiye a nan za ta bashi, ba za ta yi ma fatan alkhairi ba, ba za ta yi ma addu'a kirki ba, a nan za ta zuba cefanen saboda rashin darasta aure. Duk mun zubar da al'adarmu, duk abubuwan kirki da muke da shi mun watsar, mun kama gaibu, mun tafi muna kwaikwayon turawa. My love, my dear, my husband, ba al'adarmu ba ce. Ina yini ina kwana muka sani, Allah ya karɓa. Haka haka nake, kuma haka za a ganni, kuma haka za a ƙyale ni. Kafin Allah ne ni, Allah ne ya kafa ni ba mutum ba. Kuma ɗaukaka ba dirka ba ce bare a biyo dare a tuje min a ce ai ba ni da ɗaukaka yanzu. Kuma a ƙini mutum dubu su ƙini, kuma mutum miliyan su so ni. Ni wani ɗan adam yana damuna ne ni a duniya? Ka so ni, ka so banza. Idan kuma ka ƙini ko kika ƙini, kun ƙi gyatumanku.
Duniya ta bi da kai. Duniya.
Hajiya, ashe haka abu ya faru?
Wallahi Fata.
Sai na ji mummunan labari wai Salma ta tafi.
Wallahi Salma ba a san inda take ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salma sai abin da hali ya yi. Wallahi kalau muka kwanta da ita Fati. Sai dai ga wayewar gari sai na waye gari ba ya. Sai abin da hali ya yi.
Anya kuwa wannan abu ba shi da nasaba da Usman? Ki fa duba yadda suka shaƙu da Usman sosai. Kin san yaran nan na zamani za su iya haɗa baki.
Haka ne, Fatima.
Gaskiya dai a tuntuɓi wannan al'amari.
Saboda kwakwarai biri ya kama da mutum.
Kin ji ba?
Salma ya Usman ɗin ya riga ya juye wa nan tunani.
Ai tana masifar sansa.
Wallahi abinci in ta kai bakinta za ta ci daga Usman ya yi waya sai ki ganta a firgice.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga ko wannan abu dole mu haɗa shi da muna haɗin nasabar da shi.
Kai, amma wannan ɗa ba ƙaramar cuta ta yi ba, ba ƙaramar cuta ta yi ba.
Ba komai, Allah zai mana magani.
Wannan masifa da bala'i da Usman yake saka ni a cikinsa, ya rabbul alamina, kai mun maganinta. Kai mun maganinta. Fatima, ina cikin wani hali.
Allah zai fitar da mu. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah za a ganta.
Na ƙi ci, na ƙi sha.
Ki
Ina tunanin yarinyar nan.
Ai dole.
Kai.
Usman, ka cutar da ni.
Insha Allah za a ganta. To bari in tafi, Hajiya. Allah ya bayyana ta.
Amin, na gode, na gode, Allah ƙara zumunci.
Amin, amin.
Allah ƙara zumunci. Kuma Allah ya ba ku lada.
Amin.
Allah ka taƙaita min wahala. Allah ka dubi idona, ka dubi maraicina. Allah ka taƙaita min wahala.
Ya Usman, na wuni.
Lafiya kalau.
Wallahi. Kaga abin da suka yi mu.
Eh?
Kaga abin da suka yi mu.
Su waye suka sare ka?
Wallahi wa'ansu ne. Ni ma ban san su ba.
Akan me?
Siyasa.
Kawai suka tare ka?
Eh.
Akan siyasa?
Tara-tara suka yi mana. Mun shigo suka tara-tara suka sare ni.
A nan?
Eh.
Kuma duk taron a ce ba wanda aka sara sai kai?
A'a, ai ba ni kaɗai ba ne ba ma, tarawa suka yi, suka sassare. Suka sare ni, wani suka buga mai gora.
Ba wanda ya mutu?
A ba wanda ya mutu.
Sai dai shan wahala.
Eh.
Bakar azaba.
An sha wahala.
An ji jiki.
Eh.
An kai ruwa rana. Da ƙyar aka sha.
Da ƙyar muka sha.
To shi wanda kuke siyasar dan shi ya sani?
Shi ban sani ba ko ya sani.
Ka tafi kawai kana ta fafutuka a kansa. Kai ba kai sallah azhar ba, ta wuce ka, ba kai la'asar ba, ta wuce ka, akai magariba ta wuce ka. Kawai kawai saboda wani. Shi kuma 'ya'yansa suna can a ƙasar waje ko kuma a'a suna can suna kwance a gida suna cin mai kyau su sha mai kyau. Kai ga ka nan yanzu ga abin da ka je ka janyo a rayuwarka. Yanzu ka tafi lahira da wannan taban. Ka je gun Allah da wannan taban. Ka ce me? Ba a gurin jihadi fi sabilillahi ba. Ba a gurin wani taimakon addini ko wata yaɗa kalmar shahada ka tafi ka je ka ji ciwo ba, kawai akan yaɗa kawai wani ɗan siyasa, shi kuma bai san ma ka ne ba, wanda ko kashe ka aka yi ba abin da zai ma. To ga irin rayuwar da kullum ake gaya mana ba ma gani. Kullum al'ummar mu su ne koma baya. Kullum in ka ga banga siyasa to al'ummar mu ne. Kullum in ka ga bige-bige ko sare-sare al'ummar mu ne. Su suna can al'ummar wa'ancan al'ummar makotan mu. Wallahi ko reza ba a gani ba, saboda me? Suna da tsari. Duk wani abu mu ne ba mu da tsari, mu ne jaje. Ko me in aka tafi mu za a ɗiba ri kamar shanu, mun zama kamar marasa lissafi.
An gaya mai dama wai in ya samu nutsuwa saboda wannan siyasar da ake yi, zaɓen nan da ya gabato, ya ce in ya samu nutsuwa ai zai zo ya duba ni.
Kuma ba abin da ya aiko ma.
Eh.
Kana jin jiki jini ya ina ɗibarka, an zuba ma ƙarfe a jika kamar shadda, an ɗinke ma guri ga nan yanzu, kuma wai sai an ma gama hararrami zai zo ya neme ka. Za mu duba mu gani, in dai ba a yi ma wani abu wallahi sai mun yi magana. In dai ba a taimake ka ba, amma taimakon da ya kamata wallahi sai mun yi magana. In dai ba a dube ka abin da aka yi ma ga nan, duk da kai ka ji a kanka, in an ma shi kenan bakinmu zai shiru. Amma in dai ba a yi ma komai ba wallahi za mu yi bayani daga nan duk inda za mu je. Ba ma jin tsoron ta mutu baranta na taimako. Duk wanda ya ce mana kule za mu ce ma chess. You are meant to maintain peace and order and this down. Everything has gone now. Ina gaya ma in an zo an duba lafiyarka an taimake ka to bakin mu shiru. Amma in ba a yi ma wani abu ba za mu yi bayani, duk wanda ya taba mu za mu taba shi. Ka ci abinci?
A'a.
Ka je zan zo in same ka.
Ta.
Za mu yi magana.
To.
Ai ka gani irinta. Kullum al'ummanmu, kullum al'ummanmu mu ne koma baya. Kuma na ji daɗi na gode wa Allah. Kullum gaya mana Allah ake, gaya mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ake, amma kullum mun yi buris. Shi yasa ai gashi nan ake bin ku da taliya guda biyu. Sai a ce ka hijabin ki sai a zuba miki shinkafa gwangwani biyu. Ka gayan al'ummar da suke haka duk duniya banda al'ummar mu. Kai baki sallah azhar ba, kai baka yi la'asar ba, haka magariba ta zo ta wuce ka, isha ta zo ta wuce ka, kai baka bi Allah ba, amma ka bi taliya guda biyu. Me ake da wannan rayuwar? Ta al'ummar mu gashi nan mun zube, mun zama koma baya. Sai jike-jiken magunguna, mai ta haihuwar 'ya'yan furr uwa fari ba control, kuma ba ma son 'ya'yan. In mun haife su sai mu je mu zub da su. In an mana magana sai a ce a addini, a addini, haka addini yake. Allah yana da tsari kuma addini yana da tsari.
Amma mu kuma ba mu da tsari. Me yasa? Saboda son zuciya. Shi yasa iya wahalar rayuwa ma ta ishe mu. Ka je ka yi na a banki, kuɗinka ne, kana kallo su gagare ka cira. Kana kallo ƙwarai kuwa. Ka zo za ka hau mota, kana son ziyara, ka gagara shiga, ga kuɗin naka ba su fita ba. Me isa? Wallahi duk barin Allah da muka yi ne ya ja mana haka. Kuma so mun taɓi Allah, wallahi ba a ga komai ba. In dai ba mu koma ga Allah ga Annabi ba, mun koma gaskiya, mun koma tsarin da muke da na iyaye da kakanni, na gaskiya, na zumunci, na kyautatawa, na amana. Amma cin amana ta yi mana yawa. Wallahi yanzu wani ka ce ngo ajiyan wannan, wallahi mutumin da sai a shekara 10 in ka bashi ajiya, amma na yau kana tafiya zai canja ma kuɗin. Kuɗi fa ci akan aka baka 1000 ka ajiye, kakka canja ko canji. Amma na yanzu wallahi cinye ta zai ras i bacci. Kuma yan wofi kawai, duk mun zube yan wofi. Na faɗa, ai mun abin da za a yi mun. Ga gidanmu nan, ko na fito hanya ni mi aran gama da kai. Haka nake yawo zallana, a haka nake yawo. Wai an gaya muku ni irin ku ne? Da shiri nake tafiya duk inda zan je. Wallahi you are meant to maintain peace and order, and this down, everything has gone. Why is neighbor is gone to school yesterday? That is why I am not here. I'm not arguing you so and there.